Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ya ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gaba sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Magana.
Ɗazu na je wajen Gogo, sai take ce mun to tunda Allah ya sa na yi aure kuma Allah Ubangiji ya taimake ni na auro matar da take so na take ƙaunata, duk da cewa dai shekaru na sun ɗara nata. Kin haƙura?
Ah, to ai ba wani abu ba ne ba malam, ai ba daga nan take ba, to me?
Gaskiya ne. To an fahimci cewa zaman na ta fahimci cewa zaman namu ni da ke zai haifi ɗa mai ido. Saboda sai ta ce to a shawarce me zai hana ba za a ɗauko Ihsan a kawo ta wajen ki ba.
Wa?
Ihsan.
Hey, hey. Cha.
Eh.
Kaga malam, magana ta gaskiya ba zan riƙe ɗan kowa a gidan nan ba. Ban haifa ba, ba zan rena ba. Magana ta gaskiya. Zaman aure ya kawo ni gidan nan, ba zaman reno ba. Yawwa.
Amina.
Ita me yasa ba za ta riƙe ta a can ba sai ta ɗauko min ita nan in zo in ta fama da ita?
Gwaggon? Gwaggon?
Ni fa ba zan iya ba fa. Gaskiya ba zan iya riƙe ɗan kowa ba. Yawwa, zaman aure ne ya kawo ni kuma zaman aure zan yi, ba zaman reno ba.
Hajiya Amina, kar ki manta Ihsan ɗin fa jini na ce fa, ni na haife ta ba.
Wannan ina fi ka sanin wannan.
To abin da nake so da ki. Ni da abin da isa na ce ki karɓa ɗin, ina ganin matsayin maraya ne a cikin addinin musulunci. Maraya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
Sallallahu alaihi wasallam.
duk mutumin da ya kula da maraya ya ɗauke shi ya rene shi, nasa ne marayan ko ba nasa ba ne, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama da ni da shi za mu tashi kafaɗa ɗaya. Me isa tunda akwai ƙauna tsakanina da ke da soyayya ta gaskiya ce ba zan so ki da wannan roman ba?
Kaga malam, duk na san wannan, amma magana ta gaskiya ba za a kawo ya gidan nan ta takura min ba. Kaga yanzu idan aka kawo ta, dan baccin safen nan da nake yi dole in daina shi, dole in tashi da sassafe in shirya ta in kai ta makaranta ko ta tafi makaranta. Dan na ranan nan, dan wankin nan, dan kacaniya na yaro akan me? Haka kawai ina zaman zama na a ɗauko min wahala. Ai ita tsohuwa ita ya kamata ta riƙe ta, tunda kaga jikar ta ce kuma ba kowa a gabanta. Idan ta ɗan ajiye ta ɗan kankaran goron nan, ɗan abubuwan nan, ɗan aiken nan, ɗan miƙo min wannan, miƙo min wannan, ni ko kaga da ƙarfi na zan iya yin komai. Ai ita ya kamata ta riƙe ta, amma ni ta ɗauko min jagwal ta kawo min. Da ma ta girma ne da za a mora.
To ni da Hajiya Amina abin da na hango ki amfana da wannan abin da na faɗa. To amma shikenan.
To ai ba wai lalle sai ta hanyar nan zan samu roman ba malam. Ko lalle an ce maka hanya ɗaya ne hanyar neman roman?
Gaskiya ne. To zan da je in ɗauko ta.
Kaga, amma tun da ka ce za ka kawo ta, ka ɗauko ta ka kawo ta, ai gidanka ne, ba zan hana ka ba. Tunda ba a kaina za ta zauna ba. Shikenan, ka kawo ta ɗin. Ka kawo ta.
Ashe ke baki da kunya, saboda baki da kunya, baki da mutunci kika sha gaba na ki gaya min wannan magana.
Kai kai kai, samun waje kuturu da rawan gaɗa. To kai mutunci ne da kai? Kai mutuncin ne da kai saboda ina zaune da kai ina zaman haƙuri da kai shine har ka samu waje kake gaya mun magana? Lallai wannan mutumin ka kiyaye ni fa, ka kiyaye ni.
Ni ne bani da kunya.
Shi yasa na ga kai an rubuta mutunci a goshinka. Ko? Shi yasa na ga an rubuta mutunci a goshinka, to ka kiyaye ni, daidai da kai nake warki nake daidai da kai.
Ke Hajiya Amina baki da mutunci.
Wani irin rashin kunya nake maka? Banda zaman haƙuri ma da nake da kai? Saboda ka samu waje shine har zaka gaya mun baka?
Ba zan gaya miki kin rashin kunya ba. Ashe ke baki da mutunci.
An gaya maka shi yasa na ga kai an rubuta mutunci a goshinka.
Yake ga wannan magana.
Kana yawo da shi.
A'a.
Mun shiga ne?
To.
A kina
Wallahi ina can dai kun dawo kenan.
Ihsan mun zo da ita.
Eh.
Eh, jiki Ihsan.
Ya daidai. Lallai ka. Oh, sunanta dama ai ko Ihsan. Ihsan. Sannu Ihsan. Gaskiya ka.
To na ce ga 'yan kayan da taho da sunan, to kun ga wannan kayan ba za ta yi amfani su a nan ba. Sai mu canja mata wasu a ɗinka mata wasu.
A'a to ai dama wannan aikin ka ne ko sai ka ɗinka mata ko?
Gaskiya ne aiki nan.
Ciki shiga ciki mu je.
Ki tuba takalma.
Bari ma ta shiga daga ciki ya ta tuɓe sai ba na abu ba ne ba.
Zan fita ni sai na dawo. Allah ya sa.
Yawwa Isa, na riƙe da kai ashe. Hakkin kamun talawan nan daga biya muke a kirki. Ai ban yi tunanin ma ya kawo ba.
Yaya.
Na'am Isa.
Daman antin nan gidan tana duka.
A'a, a'a Isa. Ai bata da keke ba ta duka dan kinga tana nan abin ba ta keke kin ji. Kai ki dinga sa kanki a cikin damuwa ba abin da ta miki a matsayin babu ki kin ji a matsayin mahaifiyar mu kin ji. Kuma sannan ba na so ki dinga sa damuwa a cikin ranki kin gane. Sannan kuma na ga kina ƙoƙari a makaranta. Me ake koya muku kun je makaranta ne?
An mana wa'azi a makaranta.
Yawwa, kuma na ga an ce kina dagewa kina ƙoƙari sosai. Saboda haka na ji Abba ma ya ce yana nan zai miki ta gagarumar kyauta in kin je ki dinga dagewa kin ji. Kawai Isa ne ina. Da yake son na fitan so miki in ta miki da shi. Sweet. Shi kenan Isa. In na bata zan kin ji kina dagewa ai kina da ƙoƙari.
Haka na sa ki wanke wanken? Eh? Haka na ce maki ki mun wanke wanken? Ki ka halar ki je duk ki babbata min kaya? Wani irin kaya ne, wani irin aiki ne haka? Dukkin bikin lalata min kaya dukkin dafan min da su daga zuwan ki dan masifa.
Assalamu alaikum.
Eh?
Kai, me yake faruwa taso? Me yake faruwa wai?
Bawa da bakinsa ai daɗin saye ne da shi gashi nan.
Ban gane bawa da bakin sa, ke nake tambaya to ni ba.
Ni sa'ar ka ne da zaka tambaye ni, ni zaman ka nake da zaka zo ka tambaye ni? Ni sa'ar ka ce da zaka zo ka tambaye ni?
Ban gane ba.
Me baka gane ba? Shafa keya ka ji.
Wannan Ke bar ki ji ba. Duk wannan abin Duk wannan abin da yake ko na ga da girman Allah ko.
Ke tana gida. Dan ni na wuce ke a gidanki, A gidanka.
Na ga da girman Allah na fi ki rashin mutunci. Cikakken ustaz ne amma an na tashi rashin ke na fi ki rashin kunya wake din ga Wallahi na fi ki rashin kunya.
Bari in gaya maka. Ni ba da kai zan yi ba. Ubanka zan yi. Domin shine sa'an yi na.
Na gaya miki, je ki wannan. Kin zo kina mutane.
Kana ji ne daidai da ni.
Bar ki ji.
Ka kiyaye ni da shi zan yi.
Bar ki zan gaya maki ba wannan maganar. Na ga da girman Allah cikakken ustaz ne amma an na tashi rashin mutunci ke ba komai na fi ki rashin kunya ba ki zan gaya miki.
To.
Yana gani wai ana ga magainan masakin takura mata.
To, kaga. Ka kiyaye ni na ce maka, ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni.
Ban gane ki yake ba.
Ban da lokacinka. Ka kiyaye ni ba kai ba ne sa'an yi na. Ubanka shine daidai da ni. Kana ji ko?
Bar ki ji. Dan kin ga ina ga wai duk kina zuwa kina mutane wannan ana rabuwa yake. Babu abin da mu sani ba.
Traveling agency.
Eh, duk abin da nake da ilimi na yake ina sani.
Shin da lokacinka, sha ka tafi traveling agency.
Dan mai kunya ina ta duka na zaki. Da yau na muke cewa cikakken fitananne ne ni. Ustaz ne ni da yake gani amma an rashin mutunci na tashi na kowa rashin mutunci wallahi. Kin zo kina takura magani Allah ya kuri isan ina ni zan zo miki gatan Allah ya duk duniyar nan ba wanda isa ta baki Allah da shi kuma abban gida me za ta ci ba abin da ta isa ta ci.
Ni zan ajiye abinci ki je ki barar min da su fara in shaƙe. Yi? In ajiye abinci na saboda rufe min baki faɗa za ki yi da ni? In ajiye abinci na saboda mugun hali ki je ki zubar min da shi saboda ba a koya maki tarbiyyan arziki ba? Ni za ki zubarwa da abinci rufe min baki so kike ki dinga mun ihu duk makwabta su ji su ce ina maki rai ina takura maki ko saboda ba a koya maki tarbiyyan arziki ba.
Rike. Rike! Kin san bakin titin can? Bob. Ina baki kuɗi kina yarwa? Ina baki kuɗi kina yarwa? Ina baki kuɗi kina yarwa? Eh? Za ki ƙara yarwa? Kin san wajen mai amalan can? Kin gane ta kan titi? To maza ki je ki ce ta baki amala da ganda, bari duba lokaci. Na baki minti 7. Idan kika ƙara sai na naɗa maki na jaki a gidan. Maza jaki aure! Saura ki je ki zauna.
Kai, Isan, me faru? Zai yi shiru, ya haƙuri, faɗa mun menene, faɗa mun me, ya haƙuri, ya haƙuri, menene, faɗa mun, faɗa mun menene.
Kullum kullum anti sai dai in ta duka na, kuma ta idan kun fita sai ta rinƙa aika ni bakin titi.
Antin? Na lillahi ya haƙuri, ya haƙuri, shiru, kin gane, yi shiru, yi shiru, yi shiru, ya haƙuri. Marainiyan ma ba za a iya ta ba, ki yi haƙuri, idan Abba ya dawo zan same shi, za mu yi magana, kin ji? Ni zan same shi mu yi magana da shi, za ta daina, kin ji? Ki yi haƙuri, kin ji? Marainiyan ma ba za a iya ta ba, antin ka kana yin magana ce ka yi rashin kunya. Tashi mu, tashi mu, ya haƙuri, kin ji? Ki daina kuka, kin ji? Ya haƙuri, soki hannun ki, soki.
Koma ƙasa. Mutum na sama kina sama saboda rene kina kallon mutane. Kamar wata mutum ya arziki. An sama mana, kin zauna a ƙasa wannan sanyi da wasu. Haba. Kun fito kenan.
Mun fito, eh.
To. Ya za a ki zauna a ƙasa da sanyi?
Dama kuma kin ga ƙasan nan akwai sanyi ba?
Yaya, ina za ku?
Unguwa za mu je ni da Abba. Amma yanzu za mu da, kin ji?
Yaya, zan bi ku.
A haba Isa. Ki zauna mu je mu da yanzu nan za mu da, kin ji? Kake da mu, kin ji?
Ba kiya son ki zauna in maki tatsuniya?
Ina so.
A'a to, yar mamanta.
Shi ke da dama ko kin ga ita tatsuniya ana samun wani abin gargaɗi ko kuma wani abin koyarwa a cikinta.
Gaskiya ka.
Sai Allah sarki. To, za mu je wajen arama malamin su. In je in kai musu ziyara. Sun ya kamata a ce duk mutumin da yake tarbiyyantar da naka yake ba shi ilimi, kar ka zuwa kana duba shi ko dai baka ba shi komai ba, ai dai ka gaishe shi.
Ya kan to Allah ya ba da sa'a. A dawo lafiya.
Subhanallah.
Allah ya tsare.
A zauna lafiya. A zauna ta zauna.
Zauna kusa da ni wani kirin da ke. Koma ƙasa. Sai ka ce wata sa'aiki. Ina sama kina sama saboda baki da kunya. Ke irin tarbiyyar da aka koya maki kenan kafin uwar taki ta mutu? Sai an maki magana ki dinga rarraba ido kina kallon mutane? Kin ga tashi aiken ki zan yi. Na ce ki tashi ko sai na yi magana biyu. Kin san shagon nan da muke karɓo lemu?
Eh.
Can da can tsallaken titin nan, babban titi can tsallake?
Eh.
To nan za ki je ki ce in ji ni ya baki katan ɗaya ki kawo mu.
Anti, ai ba zan
Kin baki. Wani irin ba za ki iya ba? To ina da ke a gidan zan aiki wani almajiri ya je ya ɗauko min gaki a gida in kwaɗe ki yanzu in haɗa ki da bango. Ina magana kina magana in aike ki, ina da ke a gidan sannan kike son aiki wani almajiri ya karɓo min gaki budurwa a gida? Ko so kike ni in ɗau mayafin in fita? Kuma maza ki sauri ki kawo min lemun nan, idan kika kuskura babanki ya dawo baki dawo ba, dukan da zan maki sai ya fi na kullum gobe. Fice ki bani waje. Ba za ki sauri ba? Haba. Amma na gaya mai, ni ba zan iya riƙe ɗan kowa ba fa.
A to. Yawwa. Ban haifa.
Assalamu alaikum.
Ke? Daga ina? Duk na gama yawo makwabta ban ganki ba, ina kika shiga? Kai?
Haji Amina, garin ya aka yarinyar nan ta fita har mai a daidaita sahu ya buge ta.
Mala, ɗaki kawai na shiga fa kafin in fito na nemi ƴan nan na rasa. Ni kaina kaga tun ɗazu neman namban ka nake sai a ce mun a kashe. Dan in gaya maka ban ganta ba. Amma ya kamata kai wa yarinyar nan faɗa, kana sa ƙafa kana fita take sa ƙafa ta fita. In ta neman ta ban hana ki fita wasan banza ba. Ina kika shiga?
Ke faɗa mana wace ta yi?
Daman me?
Si.
Eh?
Da irin ta.
Kai. Kai.
Faɗi mana.
Kai. Shiga ciki.
Daman me? Kaga yarinyar nan wallahi kai mata faɗa ba ta jin magana, da ka fita sai ta je ta samu yara a waje su ta wasa. Haka kawai ki je ki ja mun jarfa? Yarinyar nan malam ba inda ban shiga neman ta ba. Eh? Saboda Allah.
Haji Amina, yadda duk za a yi ɗauki mataki na tsaro akan yarinyar nan, a ɗauka a daina barinta tana fita. Domin kin ga idan na sa ƙafa na fita, ke ce ubangijin gidan nan. Da abin da zai faru a cikin gidan nan, ke ce kamata ki kula da shi ba ni ba.
Malam, yarinyar nan fa marainiya ce. Zaman me nake a gidan nan? Zaman fa don in riƙe ta fa, in ba ta tarbiyya fa. Ni wannan yar haifuwa na haifuwarta ne kawai ban ba, amma yanda ka san yar da na haifa haka na ɗauke ta, yanda zan ba ƴaƴana tarbiyya ta ma haka zan ba ta. Wannan ya baka ga yanda nake bi da ita ba? Ni wallahi dan ita nake zaune a gidan nan saboda in ba ta kulawa, marainiya ce. Kuma duk wanda ya taimaka wa maraya Allah zai taimake shi.
Idona ina gani tunda ina gani akan wannan ne kin ga tafiyar ta yi din, kin ga ba ki sani ba ke kina gida.
Eh?
Mu kuma cin ba mu sani muka zo muka ganta. So aka duk wani mataki da za a ɗauka na a hana ta fita, ni ne miki izini. Ki ɗauki wani matakin kar ta fita don kada irin wannan ta sake faruwa.
Ba matsala, kakka damu.
Eh.
An gama malam. In Allah yadda ba za ta ƙara fita ba, duk inda na shiga nan za ta shiga. In saboda karama ce, abin tausayi ce. Wallahi tausaya mata nake. Taimake ki.
Gaskiya ne, idanuna yana gani.
Ko dai in samu lada.
To dai abin da zaki kenan. Ki sake tsaurara mataki akan kar ta riƙa fita, domin da ta je an a daidaita sahu ya make ta, ai gara duk wani mataki da ki ɗauka akan ta ya zama kin ɗauka.
Wannan ya baka ga yadda nake. Nan gaba ina ji. Guga, za ki ƙara? Za ki ƙara? Guga, za ki ƙara? Za ki ƙara? Za ki ƙara? Za ki ƙara? Za ki ƙara na ce? A'a, za ki ƙara? Tambayan ki nake, za ki ƙara?
Da gaske kike wannan abun? Na kai kusan awa ɗaya da wani abu ina ta buga ƙofar nan, amma shi ji kake shiru kawai. Matsoracin banza, matsoracin wofi. Kai wannan matsoracin ba. Eh?
Inna lillahi.
Ma kiyaye, next time a dinga rufe ƙofa ko? Abin da ke tafa da ni shine ba wani abu ba. Shi wannan yaron da nake yawan ganin ku da shi mai kikkifta idon nan. Menene tsakanin ku da shi?
Abin da yake tsakanina da shi ya wuce me ya haɗa ni da shi. Saboda yanzu haka jininsa ne yake yawo a jinin jiki.
Eh, jininsa?
Wata ran ne muna tafiya a hanya muka yi hatsari. Daga nan aka rasa wanda zai bani jini, sannan ya zo ya bani jininsa. Shine daga nan mahaifiyata ta ce in neme shi mu yi musu godiya. Sannan kuma an ba shi wani abin ya karɓa ya ƙi karɓa.
Abin da nake so da ke ki gane shine ke kin riga kin sani an halicce ki dan ni ne. Kin gane ko? Kuma kin san ina son ki so na haƙiƙa. Don haka ba na so wani ya dinga matsowa kusa da ki. Ina fata kin gane. Eh?
Shikenan.
Sannan kuma za ki iya komawa cikin rinka in Allah ya kai mu, zan iya dawowa da yamma ko kuma da daddare. Kin gane? Za ki iya faɗa ko sweetheart ko kuma da daddare. Zan dawo da daddare.
Ina ji.
Kai, zo mana.
Ina zuwa, zan kira.
Kashe wayan nan. Yanzu Khadija take gaya min shaƙuwan nan da kuka yi, kai ka ɗauki jininka ka bata, shi isa. To, ba komai, Allah ya saka da alkhairi boy. Well done, well done, ka yi ƙoƙari. Sannan akwai wani abu da nake so in gaya ma, zai zamto sirri ne tsakanina da kai. Ba na so kowa ya sani. Kana ji?
Ina jin ka, ina jin ka.
Ta, a cikin gidan nan akwai kuɗi ne?
Eh?
Da Hausa fa nake tambayar ka fa.
Eh?
Na ce cikin gidan nan akwai wani kuɗi ne ko?
Ya haƙuri ranka ya daɗe. Wallahi duk yana duk ban san wani abu da ke faruwa ba. Ni ma kawai zuwa nake ne ta kira na zo ma wannan. Amma wallahi ban san sirrin gidan nan ba gaba ɗaya.
Kai student kenan, ka je school ka dawo kawai sai ka zo gida. To ba damuwa, ka kiyaye fa. Ban ce ka gaya wani ba, wannan magana tsakanina da kai ne. Kuma na ja wani waje? To in ma ji ma mana za ka iya afkawa ciki kawai. Khadija, ina ƙofar gidanku. Eh, gefen kwatamin nan, gefen kwata, ina wajen ina jiran ki. Allah ya miki ƙarasuwa. Shi kina kusa.
Abin da nake so in faɗa maka shine don Allah ka daina zuwa ƙofar gidan nan. Don Allah Hajiya ma ta ce in faɗa maka kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan don Allah.
Saboda me? Eh?
Saboda Hajiya ba in za ta yi min aure ba, kuma ni ma ba in zan yi aure ba. Ina so ne karatu.
To wallahi tallahi baki isa ba. Kina so in seta miki hanya ko? Eh? To bari in gaya miki wani abu ɗaya ba da baki sani ba. Na rantse da Allah idan har Hajiya bata bani ke ba, to ga sako ki gaya mata zan sa a sace ki.
Sace ni kuma?
Sace ki zan yi, ko in sa a sace ki. Kina ji? Bari in gaya miki wani abu ɗaya. Kashe ki zan yi, ko kuma in sa a kashe ki in bubburma miki wuka. Na rantse da Allah na gaya miki, Allah ya kai mu ki gaya mata. Ni ina kallon ki ina son ki, kina da wannan farar fuskar, ni ki ce ba kya so na, Allah ya ƙarya ne. Na gaya miki ki ganasta mata ina zuwa. Ni kin manta ko? Allah ya kai.
Mu alaikum assalam.
Kin ga kira na ma ake aure. Ba kuwa lamba ce kuma.
To ka ɗaga mana.
Bari daga. Hello?
Don Allah ka faɗa min. Me yake faruwa?
Ya ce miki ba komai, ki wata da hankalin ki, daina tada hankalin ki ba.
Ba haka ba ne ba. Na ji kayi waya kuma kayi shiru. Ka faɗa min menene?
Mun cewa ya ta kira ta magana akan in je can wajen ta. Kuma gaskiya yana tunanin inda zai ba lallai ba ne da dawo. Gaskiya na
Yanzu kana nufin kenan in ka tafi ba za ka sake dawowa ba?
Ki haƙuri gaskiya, amma fa ina tunanin haka. Amma babu matsala tun da dai ga waya. Koya. Bara ni tashi in je damun ana ɗan jira na ne, kuma da ina zaune ne ce ba zan zo dai magaisa yanzu ba in
Tun yanzu za ka tafi?
Ana ɗan jira na, kin gani?
Shikenan.
Sai an jima. Kin san wani abu, tun da ina ta sauri sai na samu na ƙaraso da abubuwa sun
Asirin ki ya tono munafuka. Munafukar banza, munafukar wofi. To Allah ya tona asirin ku. Ashe wannan ɗin nan da yake zazzare ido da kike cewa wai dan uwanki ne, ashe saurayinki ne. To bari in gaya miki wani abu ɗaya, sai na kashe shi. Kina ji na? Kai sai na kashe.
Shirem. Don Allah ki kira lambar Hajiya, ki sanar da ita akwai matsala. Na kira wayarta na ji a kashe. Gwalagwalai? Eh, mun yi maganarsa. In Allah ya yarda in ta kira ni zan faɗa mata cewa mun yi maganar gwalagwalai. Ba matsala. Na gode, sai an jima.
Banza munafukar wofi, duk ina jin abin da kike faɗa. Zauna a nan wajen. Ina gwalagwalan suke?
Gwalagwalai suna wajen Shirem.
Shirem ko? To bari in gaya miki, yanzu na lura ke kin fi son sa da ni kenan. Kin fi nuna mai ƙauna, kin ibi gwalagwalai gaba ɗaya kin je kin basa ko? To shikenan, tunda abin haka ne. Ni yanzu zan bi shi in je in kashe munafiki tsinanne. Idan na kashe shi, in ya so zan koma Legas san in je in auri wannan karuwar. Na ganki ke kina da mutunci ne, dan ni mai mutunci. To ke ma ba zan baki. Ba wani girgiza kai, ina, ai dole za ki tafi lahira.
To Abba, ka ji abin da ya faru.
Allahu akbar. Shikenan, Ubangiji Allah ya maka albarka.
Amma Abba. Amma Abba.
Malam, to ma in goya ta.
Ba sai kin goya ta ba. Ba sai kin goya ta ba, ki bar ta haka ba. Ba sai kin goya ta ba, ki bar ta haka ba.
Malam, bari dai in goya ta. In goya ta ko baya.
To abubuwa da dama sun gudana a cikin gidan. Dama haka halin rayuwa yake. Dukkanin abin da ka gani a duniya kowane iri ne, idan ya yi farko to zai yi ƙarshe. Kuma ya yi daɗinsa kuma rashin daɗinsa. To mun ci karo da akasi a cikin gidan nan na rashin fahimtar juna. Wasu abubuwa marasa kyau sun faffara a tsakaninmu. A matsayinka na ɗan da na haifa, matar da na auro kowace iri ce, to sunanta uwa a wajenka. Wajibinka ne sai ka ba ta kulawa yadda za ka ba wa mahaifiyarka, sannan za ka samu kuɓuta a wajen Ubangiji. Saboda haka dangane da abin da ya faru a baya, ka buɗe baki ka ce wa da Hajiya Amina ta maka gafarar irin abubuwan da kai mata.
Anti, da Allah ina neman gafara a gare ki akan abubuwan da suka faru. Dan Allah da Annabi ina neman ki mun afuwa, ki yafe mu.
A'a, ai ni ma ya kamata in nemi yafiyarka da gafaranka. Ni na yafe maka, ni ma ka yafe min, Allah kuma ya yafe mana gaba ɗaya.
A ba anti, ai ba laifi ne ke yin koyi ba.
Sannan in ba ki tsaye zan miki ba, Hajiya Amina. Wannan karamar yarinyar yanzu da take a yan lelanki, duk da cewa karamar yarinya ce tana buƙatar yafiya, ki nemi ta yafe miki, ki yafe mata.
Gaskiya ne.
Saboda abin da ya gudana ya riga ya gudana.
Kin yafe mu? A'a, tsakaninki da Allah kin yafe mu?
Ki buɗe baki ki ce kin yafe mata.
Na yafe.
Na gode.
To alhamdulillah. Masha Allah, to Allah ya gafarta mana gaba ki ɗaya. To sannan ina son zan ja kunnen mu da wasu maganganu. Maraya duk inda yake, a kowace duniya maraya yake, yana da girma a wajen Ubangiji. Duk gidan da ya zama da maraya, kuma marayan nan ya zama ana tausasa mata, marayan nan ya zama ana tausasa masa kuma yana jin daɗin zama a cikin wannan gidan, to wannan gidan ya fi kowane gida muhimmanci a wajen Ubangiji. Sannan kuma a can a baya Hajiya Amina na taɓa gaya miki wata magana.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda duk ya ji kan maraya ya tausaya masa ya tallafa al'amarin wannan maraya, nasa ne marayan ko na wani ne, to za su tashi kafaɗa da sayyidina Rasulullahi a ranar gobe alkiyama. Mu duba mu ga irin rantsi da tashin hankali da masifa da ƙaƙanaka da take cikin wunin ranar tashin alkiyama. Mu tsaya mu ga irin cewa idan Allah Ubangiji ya baka matsayi ko na sayyidina Abubakar ne ba na annabi ba a ranar tashin alkiyama, ai ka haye. Kalma ɗaya zan gaya mana, za a sako da rana gabaki ɗaya daga saman inda take a ajiye ta a tsakiyar kwanyan mu. Annabi ya ce tsakaninta da kwanya gabaki ɗaya bai fi kamar tsawon wannan ba. In ka ɗaga mutum haka sai ka ji ina ƙara kamar kana kaɗa ƙararrawa, kwanyarsa ce da kayan cikinsa suke kaɗuwa saboda me? Saboda ya bushe ƙaro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka aka ce an maka lamunin wani rana, wani al'amari ba ƙaramin abu ba ne. Sannan kuma duk inda yaro yake ƙarami kamar wannan yarinya, abin a duba ne a tausayawa. A kamar wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yuqir kabirana wa lam yarham sagirana falaysa minna. Wanda duk bai ji nauyin babba a cikinmu ya girmama shi ba, kuma duk mutumin da ƙaramin cikinmu bai tausaya masa ya tausasa masa ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum baya tare da mu, yanzu billahi. Saboda haka wajibinmu ne ƙasar hankalin mu ke da mu tsaya mu tallafi marayun mu, ba su kulawa, ko da Allah ba zai yi mana komai ba. Ai abun kunya ne a ce kana da ƙaramin yaro kamar mai yan shekaru kamar wannan ya zama ba zai ji daɗi a ƙarshen ka. Akwai nasu hadisi da Annabi ke cewa man lam yuwaqir kabirana wa lam yarham sagirana falaysa minna. Annabi ce wanda duk bai ga nauyin babba a cikin mu ba, bai girmama shi ban ya gan shi ba shi girman sa, sannan kuma bai ji tausayin kankanin mu daga ciki ƙaramin ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutum baya cikin mu. Ya zubi billahi. Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye gaba.